Ana kamar amfana ƙwarai. Idan ko jiya na ji kwamishinan ku na watsa labarai ya yi bayanuka da yawa na abubuwan alfahari da aka yi na jihar Zamfara, wanda aka samu daga gwamnatin tarayya da ma wanda aka zato ya zo da wanda aka yi a nan ciki. Waɗannan duk abubuwa ne wanda ya shafi kowan mu ciki, ba mu kaɗai ba, ya shafi kowa. Kuma a kullum ka san mu koken mu dai gyara mu da wurin masana'ar mu shi babban koken mu, a gyara mu da makarantar mu da sauran wurare na abokan ayyukan mu na sauran ƙananan hukumomi. Wannan kullum muna kira a kai, kuma na san ana yi in Allah ya so.
Alal misali, na san kun ɓullo da shirin nan na ɗaukar hotuna wanda da an yi ta dabarbarun ya za a yi a magance matsalar tsaro musamman a masana'antar ku. Da zuwanka al'umma suka yaba, ka ba gwamnati shawarwari musamman ɗaukar hoto, yanzu ya zama jiki ga kowane mutum da zai sayi dabba da wanda zai yanka sai ya yi hoto tare da lambarta. Shin ranka ya daɗe, kana ganin ya kamata wasu jihohi su ɗauki irin wannan tsari da kuka ɓullo da shi a Zamfara zai magance matsalar kawo kayayyakin rashin gaskiya, musamman dabbobin da ake satowa na jama'a?
Alhamdulillah, mu har gobe, har yau, har gobe kuma har abada muna nan muna ci gaba da shi, kuma muna ganin amfanin shi. Kuma sauran jihohi in sun je sun zo, za mu ba su duk sirrin yadda muka ƙirƙiro da muka sai mu ba su. Muna fata ɗin su.
To muna godiya ƙwarai da gaske, saboda babu lokaci, jama'a na jira. Kun ji mu da masani za mu ce kuma mai riƙe da sarautar gargajiya a jihar Zamfara, ɗan masarautar Gusau, kuma Sarkin Fawa Malami, kuma ɗan kasuwa za mu ce ranka daɗe, kuma ba ma jihar Zamfara ba, wasu jihohi da yawa babu inda ba a san wannan bawan Allah ba, kuma ya yi mana fashin baƙi akan al'amuran da suke kai su kawo. A madadin ni Jabir Muhammad da na tattauna da shi wannan tasha tamu, nake cewa ku ci gaba da kallon mu. Ranka daɗe, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na gode.
Masha Allah.
Amfana kamar amfana ƙwarai. Idan ko jiya na ji kwamishinan ku na watsa labarai ya yi bayanuka da yawa na abubuwan alfahari da aka yi na jihar Zamfara, wanda aka samu daga gwamnatin tarayya da ma wanda aka zato ya zo da wanda aka yi a nan ciki. Waɗannan duk abubuwa ne wanda ya shafi kowan mu ciki, ba mu kaɗai ba, ya shafi kowa. Kuma a kullum ka san mu koken mu dai gyara mu da wurin masana'ar mu shi babban koken mu, a gyara mu da makarantar mu da sauran wurare na abokan ayyukan mu na sauran ƙananan hukumomi. Wannan kullum muna kira a kai, kuma na san ana yi in Allah ya so.
Alal misali, na san kun ɓullo da shirin nan na ɗaukar hotuna wanda da an yi ta dabarbarun ya za a yi a magance matsalar tsaro musamman a masana'antar ku. Da zuwanka al'umma suka yaba, ka ba gwamnati shawarwari musamman ɗaukar hoto, yanzu ya zama jiki ga kowane mutum da zai sayi dabba da wanda zai yanka sai ya yi hoto tare da lambarta. Shin ranka ya daɗe, kana ganin ya kamata wasu jihohi su ɗauki irin wannan tsari da kuka ɓullo da shi a Zamfara zai magance matsalar kawo kayayyakin rashin gaskiya, musamman dabbobin da ake satowa na jama'a?
Alhamdulillah, mu har gobe, har yau, har gobe kuma har abada muna nan muna ci gaba da shi, kuma muna ganin amfanin shi. Kuma sauran jihohi in sun je sun zo, za mu ba su duk sirrin yadda muka ƙirƙiro da muka sai mu ba su. Muna fata ɗin su.
To muna godiya ƙwarai da gaske, saboda babu lokaci, jama'a na jira. Kun ji mu da masani za mu ce kuma mai riƙe da sarautar gargajiya a jihar Zamfara, ɗan masarautar Gusau, kuma Sarkin Fawa Malami, kuma ɗan kasuwa za mu ce ranka daɗe, kuma ba ma jihar Zamfara ba, wasu jihohi da yawa babu inda ba a san wannan bawan Allah ba, kuma ya yi mana fashin baƙi akan al'amuran da suke kai su kawo. A madadin ni Jabir Muhammad da na tattauna da shi wannan tasha tamu, nake cewa ku ci gaba da kallon mu. Ranka daɗe, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na gode.
Masha Allah. Mu muna tare da basarake a jihar Zamfara, a Sarkin Fawa Malami, wanda za mu tattauna da shi kuma masani akan al'amuran yau da kullum waɗanda ke je su komo, musamman ga abin da ya shafi wannan jiha tamu ta Zamfara. Ranka ya daɗe, an daɗe kwana biyu ba a ji ɗuriyarka ba, musamman ga abin da ya shafi al'amuran na yau da kullum. A sha'anin yanayin da muka tsinci kai a matakin ƙasa da jiha, in muka dibi ƙasa, Za ka ga wasu tsirarru na ta cewa a raba ƙasa gida biyu, har an fara kaiwa 'yan arewa farmaki. Alal misali, an kashe wani tsohon mai taimaka ma shugaba Goodluck Jonathan akan gwamnatin shi a tsaro, kuma muka tsinci kai yau an sake kashe wani lauya, duka a can kudancin Najeriya. Nan kuma arewaci muna fama da matsalolin tashe-tashen hankula, 'yan bindiga masu tada ƙayar baya. Shin ranka ya daɗe, me ya kamata musamman musulmi su yi yayin da wasu suka ɗauki a ganin cewa zanga-zanga ita ce hanyar da za su jawo gwamnati a kawo ƙarshen wannan matsala? A ganin ka, me kake gani?
So alhamdulillah, ni a gani na a ba gwamnati goyon baya. Ita ce uwa, ita ce uba. Ta ma yi mu damuwa da wannan al'amura da ke faruwa. Amma namu mu talakawa fatan alheri ga shugabanni da addu'a da kuma ja ma duk wanda mun san yana jin maganar mu kunne da kada ya sa hanshi a cikin wannan al'amari. Duk abin da zai kawo husuma, in dai ba na zaman lafiya ba ne, to kada wanda ya sa kanshi a cikin shi. A yi ma gwamnati addu'a, Allah ya gwada mana ƙarshen wannan abu don
Kana ganin kamar zanga-zangan da ake da ƙone-ƙone wata rana har da kadarorin gwamnati, wannan wani abu ne wanda bai dace ba matasa ke yi kenan?
Bai dace ba. To me riba su, me suka ci da suka yi haka? Asara aka yi. Ka ƙone ofis ɗin 'yan sanda da motocinsu. In wani abu ya faru, da me za su je su kai abin nan? Su kai taimako. Ba su da abin da su kai taimako. Ka cuci kanka, ka cuci jama'a waɗanda ma ba san abin da aka yi ba, da dattijai da mata da ƙanana da suke cikin gida kwance, ka cuce su. Kun da police su ba son tashi hankali suke ba, zaman lafiya suke so. To ka ƙone abin da za su yi amfani da shi su kawo zaman lafiya. Wace riba ka samu? A dai haƙuri da juna, abin da abin gwamnati tana nan tana yin iyakan yinta.
To har ila yau ƙungiyoyi da sauran al'umma, na san ba za ka rasa kira ba har ila yau na cewa musamman mu jihar Zamfara mu ci gaba da addu'a da bayyana ma Ubangiji halin da muke ciki, Allah ya warware mana wannan matsaloli.
Iyaka fata ta kenan ni ma da duk wani mai jin magana na ko wanda ka gani, da kuma kullum malamanmu suna wa'azi cewa a yi addu'a, a yi koma ga Ubangiji, Allah ya gwada mana ƙarshen wannan abu, Allah ya amintar da mu. Ni ma ina nan a wannan mataki. Allah ya gwada mana ba wannan.
To ban sani ba, ƙarshe ranka ya daɗe. Mu muna tare da basarake a jihar Zamfara, Sarkin Fawa Malami, wanda za mu tattauna da shi kuma masani akan al'amuran yau da kullum waɗanda ke je su komo, musamman ga abin da ya shafi wannan jiha tamu ta Zamfara. Ranka ya daɗe, an daɗe kwana biyu ba a ji ɗuriyarka ba, musamman ga abin da ya shafi al'amuran na yau da kullum. A sha'anin yanayin da muka tsinci kai a matakin ƙasa da jiha, in muka dibi ƙasa, za ka ga wasu tsirarru na ta cewa a raba ƙasa gida biyu, har an fara kaiwa 'yan arewa farmaki. Alal misali, an kashe wani tsohon mai taimaka ma shugaba Goodluck Jonathan akan gwamnatin shi a tsaro, kuma muka tsinci kai yau an sake kashe wani lauya, duka a can kudancin Najeriya. Nan kuma arewaci muna fama da matsalolin tashe-tashen hankula, 'yan bindiga masu tada ƙayar baya. Shin ranka ya daɗe, me ya kamata musamman musulmi su yi yayin da wasu suka ɗauki a ganin cewa zanga-zanga ita ce hanyar da za su jawo gwamnati a kawo ƙarshen wannan matsala? A ganin ka, me kake gani?
So alhamdulillah, ni a gani na a ba gwamnati goyon baya. Ita ce uwa, ita ce uba. Ta ma yi mu damuwa da wannan al'amura da ke faruwa. Amma namu mu talakawa fatan alheri ga shugabanni da addu'a da kuma ja ma duk wanda mun san yana jin maganar mu kunne da kada ya sa hanshi a cikin wannan al'amari. Duk abin da zai kawo husuma, in dai ba na zaman lafiya ba ne, to kada wanda ya sa kanshi a cikin shi. A yi ma gwamnati addu'a, Allah ya gwada mana ƙarshen wannan abu don
Kana ganin kamar zanga-zangan da ake da ƙone-ƙone wata rana har da kadarorin gwamnati, wannan wani abu ne wanda bai dace ba matasa ke yi kenan?
Bai dace ba. To me riba su, me suka ci da suka yi haka? Asara aka yi. Ka ƙone ofis ɗin 'yan sanda da motocinsu. In In wani abu ya faru, da mi za su je su kai abin nan? Su kai taimako. Ba su da abin da su kai taimako. Ka cuci kanka, ka cuci jama'a waɗanda ma ba san abin da aka yi ba, da dattijai da mata da ƙanana da suke cikin gida kwance, ka cuce su. Kun da police su ba su tashi hankali suke ba, zaman lafiya suke so. To ka kowane abin da za su yi amfani da shi su kawo zaman lafiya. Wace riba ka samu? A dai haƙuri da juna, abin da abin gwamnati tana nan tana yin iyakan yinta.
To har ila yau ƙungiyoyi da sauran al'umma, na san ba za ka rasa kira ba har ila yau na cewa musamman mu jihar Zamfara mu ci gaba da addu'a da bayyana ma Ubangiji halin da muke ciki, Allah ya warware mana wannan matsaloli.
Iyaka fata ta kenan ni ma da duk wani wanda mai jin magana na ko wanda ka gani, da kuma kullum malamanmu suna wa'azi cewa a yi addu'a, a yi koma ga Ubangiji, Allah ya gwada mana ƙarshen wannan abu, Allah ya amintar da mu. Ni ma ina nan a wannan mataki. Allah ya gwada mana bayan wannan.
To ban sani ba, ƙarshe ranka ya daɗe.